Sunana dai kamar yadda aka sani Jamilu Haruna, wanda aka fi sani da Roja.
To Ali Jamilu, me ke tafe da kai?
To ina so dai in gaya ma mai girma gwamnan jihar Kaduna ya sani, lokacin da Allah ya taimake shi ya tattara al'umma suka zama nashi, shi fa lokacin wannan mutumin da kaji yana so ya jawo wannan masifar yana can yana yawace yawacen aikin bankin shi, saboda ba wani darajar ɗan adam. Shi kuma abin da ya haɗa Marobiya da shugaban 'yan kasuwa faɗa bai wuce wannan gidan dirama ne ko gidan wasanni da yake so ya yi a cikin kasuwa ba. Ya kirawo mai girma shugaban 'yan kasuwa na jihar Kaduna, ya ƙi yadda. To abin da fa yake so, shi yake so ya yi amfani da wannan damar. Ita fa taɓa kwantenan nan taɓa rayuwar al'umma ne. Muna so mu gaya maka, mai girma gwamna, mu muna cikin mutanen da al'umma suke gani mun isa a wajen ka, kai ne kake ganin ba mu isa ba. Wallahi tallahi, taɓa kwantenonin nan ɓalla wani babban datsi ne, don masifar da za ta biyo baya za ka ga wannan ba ƙaramin abu ne. Kuma wannan mutumin kowa ya san maƙiyin al'umma ne. Kai Marobiya, ka sani duk wani ɗan buge-bugen ka da inda kake lallekawa da komai da komai, ka haɗa masifa ta nan, ka haɗa, duk lokacin da aka ganka ka zo gaban mai girma gwamna ba alheri yake kawo ka ba. Da ka zo daga ka kawo gulmar wannan, kai ma wannan sharri, kai ma wannan, to wallahi in dai ka faɗo kasuwa, in dai ka faɗo kasuwa da wannan bala'in naka, da wannan sharrin, da wannan tuggun naka, to ka tabbatar da wallahi yawan 'yan kasuwa, yawan bayan Allah da suke kwana suna ma Allah bauta, wallahi duk ranar da ka zo kasuwa da sharri da tuggu, to ka tabbatar ƙarshen ka ya zo. Saboda muna so mu gaya maka, al'umma ba sa haƙuri da wanda yake so ya tozarta su, ko ba sa iya komai za su yi maka addu'a. Addu'a kuma wallahi gaskiya ce, don mu mun yadda da addu'a gaskiya ce. Taɓa ma 'yan kasuwa wannan kwantena daidai take ka jawo ma mai girma gwamna masifa, wadda dama idan ta taso a kasuwa suwa ake kallo? Mu da muka yi tallan mai girma gwamna kan mu masifan nan za ta ƙare. Kuma kai ka sani wallahi a Marobiya, idan ba don wannan hanyar dama mu mun ma san ka ne, ba abin da ya haɗa mu da kai. Mu a matsayin mu na 'yan kasuwan jihar Kaduna mun san ba ka san mutane, mutane ba sa son ka, kai ma ka san ba soyayya tsakaninka da mutane. Idan da akwai soyayya tsakaninka da mutane, kai ɗaya ka faɗi a Kaduna South, kowa ya ci ƙuri'arsa, kowa ya ci kujerarsa, saboda mu'amalar da kake da mutane ta ƙeta da hassada da mugunta, shi yasa al'umma suka ce ba sa buƙatar ka. To muna so mu faɗa maka gaskiya, mai girma gwamnan jihar Kaduna mutumin kirki ne, kowa ya riga ya sani. Tun da mai girma gwamna ya zo gwamnatin jihar Kaduna, mutane suke manna, suke tunanin sauƙi ya samu. To mai girma gwamna, ka buɗe idonka, irin wa'annan mutanen masu so su raba ka da al'umma, da an je an yi magana aka ce za a yi zaɓe su ce za su rubuta, su rubutawa kawai za su yi, ba irin su ba ne ake so su zama jikin mutum. Ana son masu ƙara maka al'umma ne, wa'anda sun same ka da al'umma ka su ƙara sa al'umma su so ka, ba wanda za su raba ka da al'umma ba. Muna so kai kuma mu gaya maka Marobiya, in Allah ya so ya yadda, da yadda Allah, wannan ko ba a yi wannan abin ba, wannan tashin hankalin da ka sa 'yan kasuwa ciki ba, wannan magana kawai da aka fara na cewa za a taɓa musu kwantenoni, wannan tashin hankalin da suke ciki, ko shi sai Allah ya saka musu. Kuma mai girma gwamna, wallahi wannan ita ce ƙarshen shawara, ita ce ƙarshen shawara muna so mu baka. Kar ka yadda da irin wa'annan mutanen, ba su da mutane kuma su raba ka da naka. Kai mai girma shugaban 'yan kasuwa ya tattara mutanensa tun yana ɗan yaro yake mu'amala, mu'amala ta sa al'umma suna ƙaunar shugaban 'yan kasuwa. Yana rana ɗaya ka zo ka raba shi da mutanensa saboda mugunta, saboda tuggu, saboda an hana ka yin gidan wasa a bakin dogo. Saboda haka mai girma gwamna, muna kira, muna jawo hankali, ka duba wannan magana, dan duk ranar da aka zage ka mu muna ji kaman ana taɓa mana zuciya ne. Duk wanda zai kawo maka shawarar faɗan ka da talakawa ba masoyinka ba.